Idan aka ɗaura aure akan zo a yi a cikin gida, kalangu, 'yan wasanni dai, wasa da dariya. To in aka wace kuma shi kenan, ita amarya sai a wuce da ita gida.
Da muke so sai dai yawmul Qur'an da ake yi shi kawai, sai in so samu ne yawmul Arab, su ne kawai abin da muke so.
Daga cikin wata sabuwar al'ada da ƙabilar Hausa Fulani ke yi, idan aka ce masoya sun kwashe lokaci suna faman soyayya, babban burinsu dai bai wuce su yi aure, su angwance, su zamanto mata da miji. To sai dai a daidai lokacin da aka fara shagulgulan biki, wasu daga cikin ɓangaren mata kan kwashe sama da mako guda ana faman shagulgula na biki, abin da ya haɗa da ƙauyawa day da Mother's Day da Father's Day da sauran day day da ake a waɗannan shagulgulan biki. To sai dai a baya-bayan nan jihar Kano ta daƙile bikin ƙauyawa da ake a lokacin aure. Shin a ɓangaren mata da maza yaya suka kalli daƙile wannan shagulgulan biki na ƙauyawa day da aka hana a jihar Kano?
Sunana Ibrahim. Biki ne na lokaci na rana ɗaya da ake na farin ciki. Ana gobe bikin, kamar za a yi biki na yanzu misali, ai dole a nuna min yan farin ciki, yan uwana zo, ana ƙauyen da ɗin nan, ana irin al'adun daɗin nan, a siyo su goruba da su taura da sauransu, ana yi, ana jin daɗi, ana ɗan kiɗa kiɗa kaɗan kaɗan dai, ba da yawa ba.
To kai kana ganin toye musu haƙƙin?
Gaskiya toye musu haƙƙin su, saboda abu ne na rana ɗaya.
To amma baka ganin a baya ba a yi wa'annan abubuwan?
Eh, a da ba a yi. To amma yanzu saboda zamani yana canzawa, yaran yanzu suna so su rinka tunawa da al'adu irin na baya, a rinka ƙauyen da za ga an yi irin su tuwo miyan kuka, ana shan rake, ana sasso dai abubuwa dai na dai irin al'adun da dai da ake sha a da, amma da dai ba sa yi, amma yanzu dai ana idan aka siyo wannan abun sai ya tuna mana da al'adar ƙauye.
Zulaihat Ismail. Ina son irin al'adunmu na Hausa. In sha'ani ya faru, mu zo mu ɗan dai wasa, a yi farin ciki dai, a ji a ɗan yi wasa da dariya dai a watse. Alhamdulillah.
To ya kika kalli sabon al'ada, duk da wasu suna cewa ba sabon al'ada ba ne, na taron ƙauyawa da ake yi da wasu ranar iyaye da wasu daga cikin hidimomi da aka sa, sai a kwashe mako guda ana gabatar da hidima na biki?
Wallahi wannan duk shirme ne dan uwa, da ɓata lokaci. Alhamdulillah.
A baya amma an yi irin wannan abu?
Kai, da wahala. Idan aka ɗaura aure akan zo a yi a cikin gida, kalangu, 'yan wasanni dai, wasa da dariya. To in aka wace kuma shi kenan, ita amarya sai a wuce da ita gidan mijinta dai. Alhamdulillah. Amma yanzu sai kaga an kwashe sati ɗaya ana kashe kuɗi, ana ɓata lokaci. Wani abun ma ya fita daga cikin tsarin addinin Musulunci, in ka gan shi kai ka san abun bai dace ba. Ka san kowa da yanda ya ɗauka rayuwar shi. Mu kaga jihar Zamfara ba wannan abun.
Sunana Halima Abdulghani. Gaskiya ni ba abin da muke so sai dai yawmul Qur'an da ake yi shi kawai, sai in so samu ne yawmul Arab, su ne kawai abin da muke so.
To me yasa kika ce haka?
Gaskiya don a yi taron nan ana kiɗe-kiɗe, wasu ma ka ga rawan da ma bai kamata ba. To ni dai ban ra'ayi gaskiya, shi yasa kwata-kwata ma abin bai burge ni.
Amma daga cikin ɗabi'un 'yan arewa akwai al'adu na ƙirƙirar Hausa da Fulani da waye da sauransu, akan yi kaɗe-kaɗe da raye-raye. A baya-bayan nan gwamnatin jihar Kano ta hana yin bikin ƙauye da ya kika ga yadda aka hana wannan abu?
Gaskiya ya dace, dan ma dan yanda na ji a dalilansu wasu irin rawa ne da ake yi da bai ma cikin al'ada. Mata da mutuncin mace ta zo tana girgiza dai abubuwan da bai kamata ba. To kaga gwara ma kawai a janye maganin kar a yi, gwara kar a fara.
Ana Muhammad Nasir Suleiman Ma'azu.
Muhammad Nasir, a naka ɓangaren, duk da dai na san kayi aure, amma a cikin al'adun Hausawa in za a gudanar da biki, kai me ka fi so ka ga an gudanar an yi?
Gaskiya na fi son irin wannan irin kiɗan ƙwaryan da ake yi da wannan shantin da ake dan kaɗawa. Gaskiya ina sha'awan wannan abin, yana sa ni farin ciki.
To ya ka kalli sabuwar al'ada da Hausa Fulani suka kawo na bikin ƙauyawa da Mother's Day, waye night da waye, wasu a kwashe sati guda ana bikuna? Kai a naka ɓangaren ya kaga yanayin abu?
Gaskiya ba na goyon bayan wannan al'amarin, ni baya ma burge ni, asali ma ban cika son zuwa irin wannan abun ba, amma an da irin na daɗin ne to ina tare da shi, kuma nakan je ma na gani, dan.
In na ga ana yi har gobe, akwai wanda irin mutanen mu na da zaka ga suna yi, nakan je gurin na gani. Amma irin wannan ƙauyawa dai, saboda yanayin al'adan da suke, za ga suna yin wani shiga kamar na bayyana tsaraici. Gaskiya abin da yi baya mun daɗi sosai, shi yasa ma bana sha'awan abu.
A ƙarshe, gwamnatin jihar Kano sun dakatar da bikin ƙauyawa ne. A naka ɓangaren, hakan ya yi daidai ko dai a wani ɓangaren an tauye matan nan haƙƙin?
Gaskiya ba wani maganan tauye haƙƙi, hasali ma an neman musu yanci ne saboda gobe. Ita kyamara da kuke kallonta, duk abin da aka ce an sa shi a kyamara, shekara 200 masu zuwa ma zai iya dawowa. Za ka iya yin abun lokacin kana ƙarami, lokacin baka san inda kanka yake ciwo ba, za a zo a dawo kuma wata rana sai abun ya zo ya dame ka. In ka kalla kai ne fa lokaci kaza ka bayyana tsarecin ka ake wani abu, ko kuma ake kake wani rawa wanda a lokacin kuma da ka gane waye kake da kima ba za ka iya yi ba, sai ka ga abun yana dama ba a ɗauka ba. To wannan da na sanin gaskiya shi yasa ina goyon bayan dakatar da wannan abu.
Mun zanta da ɗaya daga cikin iyaye, Alhaji Usman Sani Sarkin Baduko, tare da ɗaya daga cikin matasan malumanmu a Najeriya, Sheikh Adam Idris. Ga yadda zantawar tamu da su ta kasance.
In an fita, Allah kaɗai san abubuwan da ake a wajen wayannan daidai ɗin da ake. Abubuwa ne da ake wanda ba daidai ba, na rashin mutunci da rashin da'a. So kamata a ce an miƙe domin yaran yanzu suna yi, to me na gaba za su yi kuma? Ba a san ya kai inda za a tsaya ba. So yana da kyau a ce yadda Kano State ta miƙe, na ji daɗin irin wannan hukuncin da suka ɗauka na hana yin wannan ƙauyawa dai ɗin da sauran wannan dai ɗin mara amfani. Kawai mu abin da muka sani da kwana 2 ake yi, a sa ma yarinya lalle, in aka sa mata lalle cikin kwana 2n nan a biki, a ɗaura aure, a kai ta gidanta. To daga baya ne aka so mu samun in an so mu biki sai an kwana 7. Amma akwai garuruwan da na sani sama da shekara 25 da suka wuce, kafi sama da shekara 30, in aka soma biki yau Laraba, to sai ran Laraba misali sai ta kai kwana 7 ana biki. Kuma kullum akwai abin da za a yi, kullum akwai abin ba waɗansu suka soma wannan ba, masu wadata ne. To wannan shi ya haifar ma har 'ya'yan da gidansu ma ba wadatan suka kirkira, in kai miji da iyaye da samari su dora masa sai an yi wannan. Don aka dora kuma Allah ya san iyaka inda ake tsayawa. So akwai buƙata gaskiya a miƙe tsaye a hana wa'annan abubuwan. Gaskiya Kano State ta kyauta, kuma a miƙe tsaye a ci gaba da wannan, domin tabbatar da wannan abun zai ƙara kawo da'a da kyakkyawar zamantakewa ga ma'aurata. Domin ka riga ka yi aure, ka zama an yi exhausting naka kafin a kawo yarinya gida. Ka an zo gida kana tunanin ka karɓi kuɗi wurin Abdullahi Baban Yusuf, ka karɓa wajen haba, abubuwa da yawa sun maka yawa wanda yake har ka yi abin da ya fi ƙarfin ka. Wani zai iya yin haka, wani ba zai ba.
Adam Idris Mallama Falakin Zazzau. Wannan day da night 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 da 'ya'yan musamman Hausawa 'yan arewa suka kirkiro, da yawa ƙabilu ba su damu da wannan ba. Taɓarɓarewa ne, wargajewa ne. 'Yan mata da samari su shigan banza, su je bayan gari, su je wani daji, su je kusa da ruwa. Ana ake fara ɓata tarbiyyar 'yarka. Maimakon aure ya zo, biki ya zo, a nemi albarka, a nemi kusancin Allah. A'a, sai biki ya zo sai a saki Allah, sai a kama tasha, kowa ya kama wata rayuwa wadda ba musamman inda aka ciro ta ba. Iyayenmu na baya ba su yi ba, maguzawa ba sa yi, sai al'ummar musulmai. Wannan ƙauye day ɗin, ƙauyawa day ɗin, Fulani day ɗin, waye day ɗin, Indian night, Mother's night, Father's night, wane ne, ba tarbiyyar mu ba ne. Kuma iyaye su sani Allah ta'ala ya ba su amana ne na tarbiyyar 'ya'yansu. Ƙyale 'ya'yansu da suke yi, 'ya'yan na abin da suka ga dama a lokacin bukukuwa ko ba bukukuwa ba, wannan zai sababa mai iyayen nan shiga wuta. Domin kiwo Allah ya baka, me yarka take yi, me ta je yi, ina ta je, da suwa ta je, me suka yi, me sakamakon abin, baka sani ba. Kana kwance a gida kana ganin ka tura ta islamiyya, ka sa ta a boko, kana ganin ka tsare ta ba ta fita, to yanzu ta fita ta tafi. Da haka ko da gwamnati bata hana wannan abin ba, iyaye wajibinsu ne su hana wannan abin. Gidajen mu maza yana hannun mata ne. Abinda mace take so, abin da ta kitsa, abin da ta raya, abin da ta ga dama shi za ta yi. Lokacin da mai gida ya ga akwai haɗari ba za a yi ba, ta ce bai isa ba. Amma idan namiji tsayayyen namiji ne a gidan shi, wa ya isa ya juya mai gida yanda yake so ko ya sarrafa mai gida yanda yake so? Da haka duk uba Ko miji da ya kyala gidan shi sakakakaka, to shine zai shiga gaba iyalan su bi shi zuwa jahannama. Ba zai ce ai na hana sun ƙi hannuwa ba, dole ka hana dan ƙarƙashin ka suke. Ba dalilin da zaka kasa hana iyalanka sabon Allah. To na farko shi malam Bahaushe kar ya manta yana da al'adar shi fa, kuma ka ta an tashi al'adar mara kyau addini ya yaƙe ta. Akwai al'ada ta maguzanci da tsafi da waye ne wanda addini ya kora, kuma Bahaushe ya haƙura ya bari. Me yasa yanzu zai je duniya aron al'ada bayan shi yana da al'ada? Duk al'ummar da ba ta bunƙasa kyawawan al'adunta sai ta aro, ba ta ci gaba. Da haka mu riƙe al'adunmu kaf, kowace ƙabila ta riƙe al'adarta mai kyau, kuma hannu ɗaya ta yi watsi da mugunyar al'ada wacce addini ya yaƙa. Na ɗaya kenan. Na biyu, a duk lokacin da al'ada ta yi karo da addini, ta yi karo da addini, to addinin al'umma shine a sama. Ba ma hatta gwamnati da kake gani ba ita bace a sama, addini ne a sama. Hatta tsarin mulkin ƙasa ba shi ba ne a sama, Alƙur'ani da addini ne a sama.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye. To barkanmu da dawowa da wannan wato biki da ake kwashe mako guda ana taya wasu ma sai sun fi kwashe mako gudan suna gudanar da bukukuwa, lamarin da ya sa wasu daga cikin matasa ko da zaurawa masu son yin aure suke tsoron yin auren saboda yawan wannan bukukuwa. A Sheikh Ladan, kaga abin da ke hana wasu aure ko?
Irin su manyan ko kuma ƙananan?
Manyan da ƙananan wasu. To wasu matan sukan matsa fa su ce fa idan ba an musu wannan bukukuwa ba ma fa su sai dai a fara auren.
To nawa ma aka fasa?
To ka gani?
Baya cikin ka'ida na al'ada, wanda al'adan da bai saba ma addini ba, baya cikin addini. Duka an ɗauko wani abu ne kawai, wani ma ɓangaren abu ne na Turawa masu jajayen kunne, wanda wani bai ma taɓa taka inda Turawan nan suke ba, sai ya ɗauko al'adarsu ya ce a nan shi ne zai gudanar da al'adarsu, wanda kuma ya saba ma al'adar mu ta nan, ya saba ma addini, kowane ɓangaren addini mutum yake bi. Akwai kuma al'adunmu irin namu na gargajiya wanda zaka ga a ƙa'ida na ba su saba ma sun fita hurumin doka irin na addini ba. Za a iya gudanar da su domin tarihi ya nuna irin wa'annan abubuwa. Amma yanzu sai muka nuna ha tarihin ma ai bai iya ba, bari mu ɗauko wanda ba shi ne daidai ba kuma mu sa shi ne wai matsayin daidai. Dole a samu matsala.
Babba.
Allah ya kyauta.
Amin ya hayyu ya qayyum. Wani matsalar maladan sai ka ga wasu matan aure da ake neman albarka, amma ranar da ake gobe za a ɗaura wa mace aure, maimakon a tsaya a yi karatun Alkur'ani da nafulfuli da yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, amma wasu daga cikin matan sai ka ga wai a ce za a ce a kewaye mijin, a tafi party, a je club, a je a kwankwashe, wai irin kwankwashewa na ƙarshe, wai da haka abin da za a saka ma Ubangiji da shi ke wannan baiwa da ya haɗa ku aure.
Ai da dama shi sa auratayyan ba sa inganci, ba sa albarka. Albarkan sai a bar shi duk har ya rage kwana 2, 3, 4 kafin biki,